Akwai wata baiwa Allah da ta yi tambaya akan masara cewa ta yi mafarkin masara, to sai ya zama kuma za mu yi bayani wadatacce insha Allah akan mafarkin masara din insha Allah. A shi akwai babban malami Ibn Sirin ya ce idan har mutum ya yi mafarkin masara a cikin mafarkinsa, to kai tsaye yana nuni zuwa ga wani alkhairi ne da zai samu idan ya kasance mutum ne mai neman wani abu a rayuwarsa na alheri, to zai samu wannan alkhairi insha Allah. Ko kuma mutum ne ɗan kasuwa da yake neman kuɗi, to ana nuna masa in ya yi mafarkin masara a baccinsa, to kai tsaye zai samu wannan alkai, wannan dukiya da yake nema, kuma dukiyar za ta zama mai yawa ce a cikin rayuwarsa insha Allah. Idan mutum shi kuma ɗan kasuwa ne shi ma, ko mai neman wani hanyoyi ne da zai samu kuɗi, sai mafarkinsa gashi nan ya shiga gona wanda gonar tana shuke da masara masu yawa, to shi ma wannan ana nuna masa wani arziki ne mai yawa zai same shi a cikin rayuwarsa insha Allahu. Mutumin da kuma ya ga masara a baccinsa sai ya ɗauka ya riƙe a hannunsa, to ana nuna masa shi kuma wannan a kai tsaye zai yi alkawari da wani kuma zai cika masa wannan alkawari da ya yi insha Allahu. To sannan mutumin da ya yi mafarkin masara ana nuna masa cewa yana kan hanya ta neman kuɗi ne idan mai wannan alaƙa da neman kuɗin ne, to shi ma kai tsaye insha Allahumma rabbi a zai samu wannan kuɗi in Allah ya yarda. Mutumin da kuma yake da marar lafiya ko shi ɗin bai da lafiya, sai mafarkin masara ga ta ya ɗiba yana ci ko kuma yana sarowa a cikin gonarsu, to ana nuna masa wannan jinya da yake fama da ita Allah zai kawo masa waraka a kanta. In kuma a ba shi ne mara lafiyan ba, to wannan mara lafiyan nasa ne zai warke in Allah ya yarda a cikin wannan mafarki, shine abin da ake ba shi bayani. Don haka masara idan an ganta kaɗan a mafarki kai tsaye, to wani amfani ne da zai samu mutum kaɗan. In kuma an ga masara da yawa, to shi ma wannan amfani ne da zai samu mutum mai yawa. Wanda kuma ya gan shi yana cin masara, irin jar masara haka, ai akwai masara da muke nomawa ba, wata irin gwaldin kalo haka za a ganta. To wanda shi kuma ya gan shi yana cin wannan masara irin wannan, to ana nuna masa kai tsaye wannan mafarki ne wanda zai yi godiya ga Allah, domin kai tsaye mafarkin ana nuna masa cewa zai samu wani abu wanda zai yi farin ciki da shi sosai. Mutumin da kuma ya ga masara irin wanda ta zama bata gama yin ƙwari ba sosai, sai ya ganta yana ɗiba yana ci, to kai tsaye shi kuma wannan ana nuna masa wata wadata ne zai samu. A wannan wadatar da zai samu wadata ce wanda za ta ƙunshi kamar ɗan yalwar rayuwa da ɗan wasu abubuwa ne na ci gaba insha Allahu a cikin rayuwarsa. To idan kuma mutum ya ga yana irin gaigayar irin menene sunan wannan sosuwar masara, shi kuma ya gan shi haka sosuwar masarar yake ci, ba shi ba wannan ya ci gaba da yin addu'a ta neman tsari. Lalle wasu mushkiloli ne a rayuwarsa da abubuwan da baya so za su same shi, da abubuwa na damuwa za su fuskance shi. In kuma ya ga ba sosuwar yake ci ba, yana ɗaye 'ya'yan masara ne daga cikin sosuwar, to shi kuma wannan ana nuna masa in Allah ya yarda zai ɗan samu sauƙin wasu abubuwa ne da suke rayuwarsa suke damunsa. Wanda kuma ya ga farar masara a cikin mafarkinsa fa, shi kuma wannan cikar alkhairi ne da ni'imomi gare shi. In kuma mutum ya ga masara ta taso a gonarsa ko a gidansa, to shi kuma wannan ana nuna masa wani arziki ne da zai taso gare shi A zai ci, zai amfana in Allah ya yarda. Don haka mafarkin masara kai tsaye mafarki ne da yake nuni zuwa ga arziki, musamman kuma idan mutum ya ga ƙwayoyin masara. In ƙwayoyin masarar ya gani a cikin baccinsa, to kai tsaye shi ma wannan wata dukiya ne. In kuma ya ga yana ɗiban 'ya'yan masara yana raba wa mutane, ya ɗiba ya ba ma wannan, ya ɗiba ya ba ma wannan, to shi kuma kai tsaye ana nuna masa zai samu wani arziki wanda zai dinga bin kan mutane yana ba su, mutane za su amfana, za su ci abinci ta dalilinsa insha Allah kuma rabbi. In kuma kawai a gani yayi masarar ya gani tari guda, to shi ma wannan ana nuna masa zai ga wani arziki tari guda, kuma ana fatan arzikin ya zama nasa ne a cikin wannan abin da ya gani din insha Allah. Don haka cin masara ko ganinta lalle wani alheri ne sosai a wadda ba zai yiwu a lissafa shi ba. Illa kuma akasin haka, mutumin da ya gan shi ya faɗi a cikin 'ya'yan masara, da shi kuma wannan ana ne ya nemi tsarin Allah, lalle wani abu ne da baya so zai samu cikin arzikinsa, arzikin ne zai zama akwai karaya a ciki, a sai ya yi ƙoƙarin kiyayuwa daga wannan abu da ya gani, ya ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi insha Allahumma rabbi. A ina ganin za mu haƙur haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.